Shugaba sallallahu alaihi wasallam. To kuma kaga ina daga al'adar Ubangiji, ta abin da yake an nufi Allah da shi, sai kaga ina zuwa da wasu alkhairai daban-daban kuma. Alhamdulillah, kamar dai da muka saba, ita wannan makaranta tamu mai ɗimbin albarka ta Legal, a duk sanda muka zo za mu yi taron nan, za ka ga a ayan na wannan makaranta. Wanda alhamdulillah ga Alhaji Abubakar Yunus, rajistara na wannan makaranta, ga kuma shi mai gayyar wannan maulidi. Kuma sannan alhamdulillah cikin falala Allah sai na zo na tarar da wani mashhadi mai ban sha'awa. Shine na tarar da malaminmu Professor Ahmad Salis. Ba shakka wannan abu na ji farin ciki ƙwarai da gaske da zuwa. Kaga ina daga abin da shi professor yake faɗa yanzu. Alhamdulillah, wannan abu ya tabbata akan shi kansa da yake wannan bayani. Domin shekara ta 1900 wato da 95 zuwa da 6, muna cikin aji yana koyar da mu karatu, shi Professor Ahmad Salis wanda yi bayani yanzu. To kuma alhamdulillah, wato mutum ne salihi, nagartacce, kuma haziki, wanda in ka zauna da shi za ka samu kaifin wato himma ta harkar ilimi da sauransu. To ka ga mu'ujizan makarantar maulidi kenan. Yanzu a cikin sha'anin Allah sai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo mana shi, ya gabatar mana da wannan muhabara qayyima. To kuma alhamdulillah ma sai ga legal ɗin gabaki ɗaya ta halarta. Da ina maganar wato magatakardan makaranta, to yanzu sai ga kuma shi maji daɗi Allah ya kawo mana shi shugaban legal ɗin ma gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi a irin wannan lokaci. In ba dan girmamawa kan sha'anin manzon Allah ba, ina za a fito a yanzu? To haka ne. To alhamdulillah, Professor ya yi maganganu da yawa. A cikin maganganunsa akwai gaɓoɓin da za a ɗauka su kansu aka dube su sun isa a yi maulidi da su. To dama shi taron maulidi kullum sai na faɗi wannan ƙa'ida. Akwai abin da masana sukan ce maudu'iyya, shine idan 'yan siyasa suka zo za su yi taro, malam duk abin da yake na siyasa shi za a yi a gurin. Ko da yake na ya kamata in ƙara yi wa shi mai girma maji daɗi barka da zuwa, da fatan Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara girmama ka kamar yadda ka girmama wannan taro na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma yi maka kyakkyawan fatan alkhairi. Ni kaina da nake magana nan, ni ma ƙarƙashin ka nake, wataƙila sani na ne baka yi ba. Ina daga cikin malaman makaranta ka nima. Yau wato kaga yanzu na samu falallan maulidi ta sa na bayyana kaina, ba sai na je in neman bayani ba ko? Yawwa. To saboda haka duk wani taro a duniya idan aka taru, za ka ga manufar taron shi ake yi daga farko zuwa ƙarshe. Idan 'yan kasuwa suka taru, wata harka ta taso ta kasuwanci, ba yadda za a yi bayanin farillan alola a gurin, ko? Ba dama. Komai ilimin mai ilimi haka zai haƙura da wannan karatun nasu.
Domin a nan gurin ba mahallin wannan abun ba ne. Idan masu mulki suka haɗu za su tattauna akan matsalolinsu, babu wani abu da za a shigo da shi sai wannan abun. To dama mufakkirai masu tunani na rayuwa suna cewa likulli fatan hubbun wa qasdun wa mafkhar. Duk wani mutum da ka gani a duniya akwai abubuwa guda uku da ita tara kansu shi wannan mutumin. Akwai abubuwa guda uku da suka zo suka ci dagumansa suka riƙe shi, baya da ikon ya iya fusgewa daga hannun abubuwan nan guda uku. Abu na farko, hubbun, so. So billahi lazi duk wanda ka gani a duniya akwai wani abu yana can a lokon zuciyarsa, wannan abin ya saka a gaba shi yake so. Ɗaya kenan. Na biyu shine ƙasdu, manufa. Duk abin da kaga mutum yana yi, nufin wani abu yake yi, so ike wata manufa ce da shi da yake so ya kama hanya zuwa ga wani guri. To na ukun shine wa mafkharu. Wato mafkhari shine gurin da yake so idan ya je ya tsaya a gurin to shi bukatarsa ta biya. Yanzu misali, duk mutumin da ya shiga layin karatun nizamiya, yayi primary, yayi secondary, ya shigo tertiary institution, ya gama ya tafi jami'a, zai karanci digiri. To in ya fara karatu, a haƙiƙa akwai wani abu da ransa yake so ya je gurin. To kaga dai ƙarshen muradin wanda yake kan wannan layin a ce ya kau kan muƙamin su profesa, a ce ka zama profesa, ka zama shehun malami, da muradin ka ya biya. Ko akwai gaba da nan, ka je Sidratul Muntaha. Nan shine mafkhari. Ka fara karatu tun daga naziri, yau ka zama profesa. Allah ya yi maka wannan baiwar, ka zama. To ka ga muradinka ya tabbata. To wannan fagage ne daban-daban daban-daban. To yanzu zaman mu a nan, wannan abu uku ne tara mu. So ne ya tara mu a nan. Hubbu tara kullu insanin buligi mahabbati. Kowane mutum an jarraba shi da son wani abu. Wa kullum lailahu. Duk wanda ka gani a duniya akwai lailarsa. Ka san laila ita ce da majanuni laila ake cewa majanuni laila. Shi hauka cewa ya kan laila ina santa, har ya zama ma duk in aka kana son abu sai a ce sunan wannan abin naka laila. Cewa kullum wa laila, kowa da abin da yake so. To nan so ne ita tabbatar da mu a nan, ya tara mu a nan duk shekara mu zo don soyayya ta annabi. Me manufanmu? Manufanmu mu zo mu girmama shi, domin umarni ne na Allah. Rabbul Izzati ne ya umarni da kansa ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Wannan annabin haka Allah ya faɗa, ku ƙarfafa shi. A wata ƙira'a ta Ƙur'ani ma wa tu'azzizuhu, ku buwayantar da shi, ku dinga girmama shi da dukkan wanda yake rayuwa a doron ƙasa sai ya san wannan annabin ba na wasa ba ne. Ko ku ba ku yi ba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Amma ba ku yi haka ba, to shi Allah ya yi masa haka. In ba ku yi haka ba, Allah ya yi. Kwanan nan muka dawo daga Madinatul Rasul. Malam, ka shiga Madina, ka je masallacin Annabi, Za ka san cewa in ɗan adam bai girmama shi ba, Allah ya girmama shi. Ka je ka ga inda mazauninsa yake, ka je ka ga masallacinsa, ka je ka ga inda ya kafa daular addinin musulunci, ka je ka ga inda ya girka ilimi a doron ƙasa, inda aka ƙyanƙyashe ruhin sanin Allah a nan gurin. Duk komai a nan gurin aka yi shi. Ka je ka ga ɗan adam yadda ɗan adam yake tahowa. Ba da ne ma za ka ga mutane kaman kaɗan-kaɗan haka, amma ban da yanzu. Yanzu abin ya riga su kansu hukumar ƙasar sun rasa ya za a dinga bullo wa al'amuran nan. Raudarsa da yake cewa ma baina baiti wa minbari raudatu min riyadul jannati. Yanzu ka san sai ka cike application zaka shiga nan gurin. A da kuwa ta inda ka so ka shiga, ta inda ka so ka fita. Yanzu ko ba iko, sai an baka dama, saboda in an ce ba wannan tsarin to sai dai a dinga ɗebo gawawwaki, saboda kowa so yake shiga wannan gurin. Saboda Allah ya girmama shi, manzo Allah ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil jannati. Tsakanin munbari ɗaki na shine shabbakinsa. Idan ka taho ka taho ka taho, dama daga nan yake taho, in ya buɗe ƙofa zai shigo masallaci ta nan inda muke shiga ɗin nan dai yanzu. To nan ne yake tattakawa, yake takawa, yake takawa. To kaga al'ada ta ɗan adam, idan mai yanzu ga shugaban makarantar mu ya zo, kaga musamman saboda girmamawa aka ɗauko ta shimfiɗa aka sake shimfiɗa masa. Ba girmamawa ba ce wannan? To in shugaban ƙasa ya zo, za a bar shi ya taka kan ƙasa sai a shimfiɗa majan wani abu, wata shimfiɗa ko? To shi saboda nasa girmamawar sai Allah ya ce jan kafet ɗin da zan shimfiɗa ma shine zan ɗauko rawdatun min riyadil jannati in saka maka ka dinga tafiya kai. Bisa ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil jannati. Wannan hadisin yana nan a rubuce da ruwan zinare an rubuta shi a wannan guri. To Ubangiji ya girmama shi. Al-Imam al-Busiri ina cewa Allahu faddalahu wa rajjaha qadrahu falyahnihi at-tafdil wa at-tarjih. Allah ya fifita annabi, ya bashi fifiko, ya ce duk duniya gaba ɗaya babu kamar sa. Wannan akwai abin mamaki. Duk duniya, ka san kalmar gamewa fa tana da haɗari. Ka ce duk kowa bai kai wani ba, ba ka soma ba. Ba wani wanda ya cancanci wannan sai shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fifita shi. Ka kalli Qur'ani da kyau. Shehu Ibrahim yana cewa bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'an al-furqan. Yace manzo Allah mai bishara ne, mai gargaɗi ne. In ku kana so ka ji yadda ake yabansa, to kalli Qur'ani. Cikin Qur'ani anan aka yi wa annabi yaban da wani makhluki ba zai iya masa wannan yabo, tunda makagin halitta ne ya yi masa wannan yabo. Shi ya yabe shi, Allah ne ya yabe shi. Yanzu ka duba, kullum ana yawan faɗar wannan, annabawa duk duniya ba masu mukaminsu. Komai matsayinka a gun Allah, inda kaga kai ba annabi bane, to akwai annabawa a gabanka. Annabawa sun fi kowa matsayi, amma kaga yadda yake mu'amala da annabawa. Sai ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulam. Kai Zakariya, to Rabbu ne yake magana da abdu, sai yaya? Rabbu yana magana da abdu, sai yaya kuma? Kaga ai maganar shi da aka ce da shi ya Zakariya, yanzu alfahari ne babba a gurinsa, Allah ya kira shi. In dai mutum ya ansa ubudiyya ta gaske, In sarki ya kira shi, ai ya ji abin da yake ji a jikinsa. Wata rana muna zaune da kakana Shehu Ali Harazimi, sai masu ya shigo na wancan lokacin. Yana shigowa ya ce, masu yau kai ne a gari yau? Yace Allah gafarta malam, zuwa ne ka taya ni munna. Ce me faru? Yace yau wata na 6 ban je fada ba, gidan sarki. Wata na 6 ban je ba, ban da lafiya. To sai na ji kwari a jikina, sai na samu dama na tashi na je in gaida sarki. Yace da na shiga fadan nan na fada a gaban sarki, ina faɗuwa sai sarki ya janyo amawalin ne da shi nan. Yace masu, ya ce to billahi allazi har yanzu maganar nake ji a kirjina bata hushe ba. To kaga idrakin ma'ana ce wannan. Mu yanzu kawai ji muke ya faɗi haka. Ice da niyya jikinka, ice ji ne wannan rashin lafiyar ita ce ni'imar da na samu a duniya ma. Tunda yau sarki ya tambaye ni ya rashin lafiya ta. Sai ya fashe da kuka saboda maganar. To malam, ya kake ji idan annabin Allah makagin halitta ya ce ya Zakariya inna nubashiruka bi gulam? Ai abin ba ƙarami ba ne malam. Mu ne dai a tafsiri kawai muka zo sai mu dinga jawowa muna fassarawa. Ka san ga lafazi ga ma'ana. Sau da yawa mu lafazin kawai muke ji, ita ma'anar in ta zo kaɗan ne suke rabauta da ita. Yanzu mutum matarsa ta mutu, an ji an sa ta a kabari, an zo ana ya haƙuri, wa ya san haƙiƙanin mutuwa a lokacin? Ba shi ya sani ba, shi ya sani kaɗai ya sani. A gabana na taɓa nuna wani, mun je karatu gidan sarki da azumi, sai aka ja wata aya da Allah yake cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan. Duk wanda yake cikin sammai da ƙasai sai ya zo gaban Allah bai isa komai ba. Sarkin Kano Ado, Allah ya ji kansa, yana kashin gide da iji ayan nan da itashi sai da igoran numfashi. To alhamdulillah sai da ta zo. Ai mata barka da zuwa ko?
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
Akarakallah, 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 akarakallah.
والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. باب شيخنا سيدة Umma Hani, barka da zuwa wannan taron na gidansu ne dama. Su suka nuna mana, su suka koya mana, su suka ce mana ga yadda za a kuma su suke yi mana. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Farin ciki ya ishe mu. Allah ya kawo mana sayyada, Allah ya ƙara wa sayyada lafiya, Allah ya saka wa Shehu da alheri. Duk abin da muke a nan su a wajen su muka gani, su suka koya mana, su suka nuna mana. Alhamdulillah, alhamdulillah, sayyada sun zuwa.
To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka duba ka ga yadda yake kiran annabawa a kira kurin, a kira ya bambanta shi da sauran annabawa. Ya Yahaya, khuzil kitaba bi quwwa. Kai Yahaya, wannan Yahaya din da kaji Allah ya faɗa, inda za a nuna ma mukamin sa ka halaka wallahi, saboda ƙarfin matsayinsa a gurin Allah. Ya Isa, ba wani annabi da Allah ya taɓa kiransa ya bashi wani title, in dai kira ne.
Amma da za ka bincike Ƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe, ba za ka taɓa jin an ce ya Muhammadu ba. Babu. Ba ya Muhammadu. Sai dai ka ji an ce ya ayyuhar rasul. Ya ayyuhar rasul. Ya kai wannan babban manzo. Allah ne fa yake faɗa. Mahallin magana shine waye ya ce da shi ya ayyuhar rasul? Ƙaramin mutum ne ko khaliqu kulli shay'in? Kaga ai ba Allah ba shi ba mutum ba ne. Ƙarshen martaba kenan. In aka ce Allah shi kenan magana ta ƙare. Sai ya ce da Annabi Muhammad ya ayyuhar rasul, ya kai wannan babban annabi. Ko ya ce da shi ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi. Haka yake ce masa. Ko ya ce masa ya ayyuhal muddassir, ko ya ce ya ayyuhal muzammil. Haka Allah ke kiransa. Amma in zai faɗi sunansa to sai ya nuna wa mutane cewa fa tunda na ce a girmama shi, to ba wai ku na bari ku girmama shi ba, dama ni kaina dama kai ce min ba'di ma bayyana lin-nas fil kitab. Dama ni ne na fara bayyana shi ba kafin kowa ya bayyana shi, ni na nuna wa kowa yadda yake. Sai ya ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammadu babban annabin Allah ne. To shikenan sai ka ji a guri na biyu sai ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. To haka zai shiru kurin sai ce walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Kaji yanzu sai ka koma wajen su Professor Ahmad Salis ka tambaye shi yanzu nan da aka ce wa ma Muhammadun illa rasulu, me ake nufi? Daga ji dai duk wanda yake dan larabci ne ya san kasaru aka yi anan. To kasarun na me? Kasaru mausufin ala sifatin ne ko kasaru sifatin ala mausufin? To kowanne ma aka yi a gurin, to dai abin da Allah yake nufi akwai wata babban nukuda a gurin da ake so a gane. To can kuma sai ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. To shikenan waje na uku ita ce suratu Muhammad, wacce ita ce take karewa da harafi wanda ba wata aya wata sura a Qur'ani take karewa da wannan harafin. Ita ce take karewa da mimun mai ɗauri. Sunan annabi kenan Muhammadu. To shikenan sai kaji Ubangiji ya ce allazina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum. Duk waɗanda suka kafirta wasaddu an sabilillahi, suka tsare bayi ga barin tafarkin Allah, Allah ya ce adalla a'malahum. Sai Allah ya ce wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Kaji ya faɗi sunan annabi sai ya ce wa huwal haqq. Nan gurin ya fi ban tsoro ma. Ya ce wa huwal haqq. Shi annabin nan da nace rasulu ɗazu, can gurin nace illa rasulun, can gurin nace rasulullahi wa khataman nabiyina, to yanzu ma ka cokan ce masa zan yi huwal haqq. Allah ne fa. Ka san kuma ya ce zalika bi anna Allah huwal haqq. Ni ne fa al haqq, ni ne gaskiya. Sai ya ce to shi ma wannan al haqq ne.
A cikin Zabura, a cikin Attaura, Allah ya gaya wa Annabi Musa, yace shi wannan Muhammadun da zai zo a ƙarshen duniya, aj'alu kalami fi famihi, in dai zan yi magana to da harshensa zan yi magana. Isa in kaji da ya zo duniya ma gaba ɗaya sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya furuci kan haka kurin ka buɗe baki kai magana baka san ma me za ta jawo ba. Annabi baya haka. Shi in ka ji ya buɗe baki zai magana, wahayi ne wannan maganar tasa. Allah ne zai ce ka ce kaza, za a zo a yi masa tambaya, amma sai Allah ya ce abin da za a yi ga amsar da nake so ka faɗa, saboda ƙarfin lamarin samala. Yas'alunaka anil anfal, naji ana tambayar ka game da ganimar yaki. Sai Allah ya ce kul, ka faɗa, ka faɗa, gaya musu ga kuma abin da nake so ka faɗa. To hakan kuma zai faɗa. Yas'alunaka anil ahilla, an tambaye ka jirajiran wata da sama suke fitowa, su fito ƴan mutsi-mutsi su koma manya-manya su dawo ƙanana su mutu, me yake faruwa? Allah ya ce ga ansa nan, ni zan gaya ma ansar da zaka faɗa. Qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. Yas'alunaka, yas'alunaka Qur'ani tana da yawa da Allah yana so ya nuna matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ya nuna mana cewa shi ma ya girmama shi, ya girmama shi hissan wa ma'ana, a fili da ɓoye. Domin hissan ɗin da ya girmama shi, ai ya ba shi kyakkyawar siffa mana. Ba a taɓa halittar mahaluki mai kyau kyan siffa kamar manzo Allah ba. Domin mashadinsa guda ɗaya da za a sa kowane mutum a duniya akan wannan sikelin sai ya faɗi. Ranar da zai hijira, ran da zai hijira, kafirai sun zo sun yi mitin, mitin ɗin da shaidan ma ya halarci wannan mitin ɗin. A ran nan sun ce dole magana ta zo ƙarshe. Wani ya ce a ɗauki shugaba a kai shi can wata ƙasa a yadda shi. Wani ya ce a'a, a sa shi a ɗaki a gine shi, a sa taga guda ɗaya a dinga ba shi abinci kurin. Abu Jahil ya ce a'a, masu kashe mutane za a ɗauko a ba su takubba a hannunsu su zo in ya fito da daddare su daddatsa shi kurin, kowa ya tafiyarsa. Shaidan ya ce za ka ra'ayin sa'ib, wannan shi ne daidai. To a wannan daren fa, ka san Allah ya ce da Annabi Musa ga maciji nan kama shi. Annabi Musa saboda yadda saƙon Allah malam ya dumfari macijin nan ya kama. To shi manzo Allah ba maciji ba, masu kashe mutane ne a ƙofar gidansa. Allah ya ce nema izini yau ka tashi ka fita ka tafi hijira. To ta ina zan fita ga masu kashe mutane a waje? Allah ya ce haka za ka fita. Ya buɗe ƙofa ya fito yana karanta ayan nan, waje alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. Yana fitowa ya gansu duk gasu ba bacci suke baran nan ne Allah ya halicci abu na uku. Ka san daga ido biyu ai sai bacci ko? To ran nan an yi na uku, ba bacci suke ba kuma ba idon su biyu ba, saboda za a yi wa shugaba aiki. Ga takuba a hannuwansu, kowanne takobi. Ya zo in kalle su kuma ya dinga ɗiban ƙasa yana zuzzuba musu aka. To shi kenan ya fita ya tafi gidan Sayyidina Abubakar a cikin duhun dare. Mashhadin zaka kallo, kaga a daren nan bai ci abinci ba. Ya tafi gidan Sayyidina Abubakar ya ce Allah ya min izini in tafi hijira yanzu.
Sayyidina Abubakar ya ce as-suhbata ya Rasulullah, ni kawai mu tafi tare. Yace na yadda. Suka kama hanya suka fita. Su Abu Jahil suna murna yau an gama magana, sha'anin shugaba ya zo ƙarshe. Suka zo suka tarar da su waɗannan masu kashe mutum ɗin duk ƙasa sun yi bususu a jikinsu, ba a gan shi ba. Manzo Allah ya tafi kogon sauro. To yanzu yadda zaka gane maganan nan tawa, duk ran da Allah ya kai ka Maka, ka ce da Allah kai ka kogon sauro, ka je ka gani zai hawu ko ba zai hawu ba. In ka je Jabalun Nuri inda yake bauta, inda har yanzu wannan bautar ta ƙurewa mazaje gudu, an rasa wai me yake yi a kogon Hira. Kaga dai a lokacin sallah bata zo ba ai ko? To me yake yi a ciki? Bigari hira'in mufradan ya tahannasu. An ce bauta yake yi, to lokacin ba a ce anta rasulullahi ba. Amma kaga yanzu ka je zaka hau kogon Hira. Idan ka hau kogon Hira zaka hau matattakala 1750 manya-manya, sai dai ka hau ƙwaya biyar ka zauna ka huta, ka hau 10 ka zauna ka huta. Shi kuma sanda ya hau babu ba matattakala ma gaba ɗaya. To idan ka je kogon sauro sai ka ga wancan dutsen ƙaramin alhaki ne akan kogon sauro. Ranar hijira da shi da Sayyidina Abubakar nan suka tafi. Kogon sauro in ka fara hawansa yanzu aka kai asuba baka je inda sauro yake ba, saboda tafiya da hawa ba ma matattakala lafiya wannan dutsen. To nan suka shiga, suka kwana 4 a ciki, sai hucin zafi, ba cin abinci, ba ruwa, ga zafi, saboda ɗaukan nauyin aikin Allah malam. Suka fito, da suka fito su Amiru ɗan Fuhairata sun ja gaba da tagoyin nan. Da suka fito hanya an tafiya ta ɗau hanya malam. Sai na Abubakar ya ce ƙishirwa ba a magana ta a lokacin. Sai suka shiga gidan, to ba a magana ƙishirwa, ba abinci, ina maganar wanka da sauransu. Suka shiga gidan Sayyida Ummu Ma'bad. To a nan ne mu'jizar annabi mafi girma. Kwanansa 5 ba cin abinci, ba bacci, ba hutu, ga wahala. Ya shiga gidan Ummu Ma'bad. Ce sai na Abubakar ya ce ki ba mu ruwa mu sha, ko ki ba mu ɗaya daga cikin dabbobinki mu tatsi nonon su mu siyi nonon mu baki kuɗi. Ta ce babu ɗayan da zai samu, ba ruwa, babu tumaki, duk sun fita. Manzo Allah ya ce ga wata can, sai ta ce waccan ƴar ƙanƙanuwa ce na farko kenan, sannan rashin lafiya ya hana ta fita ta biyan uwanta, maganar nono a jikinta babu. Manzo Allah ya ce ba komai, a kawo ta. Ka san shi shugaban halitta akwai fagagen rayuwarsa wanda wasu ana iya magana, wasu kuma ba zai iya ai magana ba. Ba zai yi ai magana ba saboda ƙarfin saninsa da Ubangiji. Na sha gaya wa 'yan uwa kissar da ta faru a fagen an je yaƙi an dawo, yunwa ta ishi sahabbai, kowa guzurinsa ya ƙare. Manzo Allah yana zaune, wasu sahabbai suka zo suka ce ya Rasulallah, kalamun ce mana mu kama raƙuman da muke haye hawa kai mu yanka su don ƴan uwanmu sahabbai su samu abinci. Manzo Allah ya ce kun kyauta kuma hakan yayi daidai, ku je ku. Suka zo suna tunanin yadda za a yanka tagoyin nan, sai ga Sayyidina Umaru sai ya tambaye su me za ku yi? Suka ce mun tambayi annabi izini mu yanka tagoyinmu don sahabbai su samu abinci. Sai ya ce kar ku yi haka, ku dakata ina zuwa. Sai ya je ya samu shugaba, manzo Allah yana zaune, sai ya ce da shi ya Rasulullah, su wane na gani suna cewa kai musu izini su yanka tagoyinsu don a samu guzuri. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai na Umar ya ce ina ganin ba haka za a yi ba ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce ya za a yi?
Sai ya ce ai tunda kana nan ba za a yanka taguwa ba. Kowa ya ɗauko ragowar abin da yake hannunsa, a zo a zube a gabanka, ka ɗora hannu kai addu'a, Allah zai kawo abincin da ya fi ƙarfinmu mu kanmu. Sai manzo Allah ya ce to hakan ma yayi kyau. To wannan irin waɗannan halayen nasa su ka samu ma a yi rubutu a kansu ma tashin hankali. Halayensa, ahwal da suke bujuro masa yake rayuwa a kansu, yau izinin Allah ya zo akan abu kaza, gobe izinin Allah ya zo akan abu kaza, wani abin in ya shigo a kasa gane meye ma makamar wannan abun, saboda abin da isa ina ɗauke da shugabancin halittar Allah ne duka gaba ɗaya. Allah ce inna sanulqi alayka qawlan qawlan saqila. Nan fa aka faɗa cewar yana zaune malam sai hadisin fa yana nan a cikin Sahihu Muslim. Yana zaune sahabbai, sai na Abu Huraira ya ce muka ga manzo Allah wata irin kyakkyawar sifa da i bayyana da ita a ran nan malam, abun ba a cewa komai. Yace kurin muna zaune kurin sai manzo Allah ya tashi sai ya fita. Da ya fita kurin sai aka rasa inda yayi. To wannan halin wani iri ne? Gabas yayi ko yamma ko kudu ko arewa ko cikin gida ya shiga, ba san inda ya tafi ba. Sai na Abu Huraira ya ce muka ba zama neman shugabanmu. Ya ce ni dai kanka ce wani abu ma har na ji Banu Najjar. Ka san ko Banu Najjar akwai nisa. To saboda haka ya ce ina zuwa Banu Najjar na tarar da wani kango a kewaye, in duba nan in duba nan, kawai sai na ga ga wani rami, ga wata ƙofa wacce za ka shiga cikin wannan kangon. Ya ce da na shiga ciki ga shukoki, a tsakiyar shukokin nan sai na ga manzo Allah zaune. To shi kuma wannan wani halin ne wani. Sai ya tambayi Abu Huraira, ce ya Abu Huraira, me yake faruwa? Ya ce ai mutane ne suke neman ka, an rasa inda kake. Ni ne na taho ina ta dubawa, in duba nan in duba nan, sai na shigo nan gurin, sai nan na zo na ganka, shine kake tambaya ta yanzu. Sai ya ce ɗauki takalma na ka fita da su. Idan ka fita da takalman nan, duk wanda ya ga takalmin nan zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabi. Wannan karatun na menene malam? In fita da su, ya ce ka fita da su, in dai mutum musulmi ne ga takalmin nan wallahi sai ya shiga aljanna. Abu Huraira ya fito da takalman nan, suka gamu da Sayyidina Umaru, ya ce me ya faru, ina shugaba yake? Ya ce yana nan ga takalmansa, ya ce in fito da su, duk wanda ya gansu zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabi. Sayyidina Umar da idda ki ƙirjin Sayyidina Abu Huraira sai da ya faɗi, saboda an hautsina karatunsa a ran nan. Shi karatun da ya sani, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ni Allah yana cewa fa yaqtuluna wa yuqtaluna, a fasa wa mutum ciki, a fille masa kai a fagen yaƙi. Allah ya ce sakamakon wannan bala'in na ba su aljanna. Yau sai da lujudi ya ce a'a, kaga takalmin ma kawai ya ishe ka. Kaga wannan wani halin ne wannan? To kasancewarsa tauraro na da'irar annabta duka, inda ake kullawa da kwancewa a cikin sirrin nubuwa, shi aka bawa. To shi sai yake tattare da wayannan halayen. To a cikin wannan halin suka shiga gidan Ummu Ma'bad. Da suka shiga gidan
Dama kiran da suka yi bayanin na Ummu Ma'bad suke so an ɗauke shi suke so a sa.
Ai shimfiɗa aka kuma za a dawo dama kansa ai. To a wannan halin suna gidan Ummu Ma'bad, shikenan. Bayan an kawo akuyan nan, sai ya ɗora hannunsa akan akuyan nan.
Malam, sai ga nono yana zuba a jikin akuyan nan saboda wannan hannun nasa. Malam, sai an yi kwana da kwanaki ana bayanin hannun manzon Allah malam. Ajaibun da suke jikin wannan hannun. Wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, yaƙi za a tafi, amma kaga hannuna wani ƙaton ƙari ya mamaye hannun, ya ce kolin zami ba zai ruku ba, sai dai kai mun afuwan zamana. Shugaba ya ce buɗe hannun, sai ya ɗora nasa hannun akan wannan ƙarin. Malam, shikenan sai ga hannunsa ya dawo kaman atafa hannunsa yake. Ina wannan ciwon babu. Saboda shi ya tunda Allah ya ce a girmama shi, wannan zatin nasa daga kansa zuwa kafan nan, malam, asiran da suke cikinsa ba na lafiya ba ne wallahi. Ƙwarai, wanda zai hau dokin Abu Talha ran da aka ji ƙarar da ta faru a Madina, manyan sadaukai sai bayan awoyi suka fara lekowa ta ƙofa saboda tsoro. Shi kuma yana jin ƙarar nan sai ya fito, yana fitowa sai iga wannan doki na Abu Talha da baya tashi tsaye fa, kafafuwansa duk ruwaye ne a jikin kafarsa. Yana fitowa ikama dokin nan ya ɗaga shi sai ya hau itafi. Can sai gashi ya dawo yana rataye da takobi a nan ɗinsa, ba siddi ba linzami ba komai. Yana dawowa yana cewa wajadtu hazal farasa baharan, wannan dokin kogin gudu ne, na waye? Aka ce na Abu Talha ne. Kirawo Abu Talha, zo kaga dokin kai. Ce ni nawa ya halaka, ba nawa ba ne wannan. Ke zo ka gani. To wannan zatin na manzon Allah ne ya hau kansa. Duk abin da zatin annabi ya taba sai ya zama mai kyau. Ƙwarai. To shikenan shugaba sallallahu alaihi wasallam bayan ya zauna a gidan Ummu Ma'bad, an yi mu'jizar wannan akuya, an tatsi nonanta ya sha. Bayan rana ta karya manzo Allah zai fita, shikenan mijinta ya dawo. Bayan manzo Allah sun tafi, sai izo itarar da Ummu Ma'bad a cikin wani hali. Yace wai a wani hali kike ne? Tace wata halitta ce mai albarka ta shigo nan gidan. Tace wani abu na gani ban taba ganin abu irinsa ba. Yace sifihili ya Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad zaki iya siffanta mun shi? To a kwanakin da bai ci abinci ba, bai yi bacci ba, bai huta ba, bai yi wanka ba, sai ka ji abin da Ummu Ma'bad take cewa ra'aitu rajulan zahiral wada. Ce wani mutum ne haskensa a bayyane yake, in yana zaune kawai haske ne ke tashi. Ta ce kuma ablajun azajjun a ƙaranun. Ta ce fuskarsa ƙyalƙyali kawai take yi, sannan kuma girarsa ma a haɗe take, da ta dama da ta hagun duk a haɗe suke. Aka ce a ki yi haƙuri, firgita kika yi wallahi, amma girarsa ba haɗe take ba, a daban-daban suke. Amma ita sai ta ce a haɗe suke. Sannan ta ce kuma a hasanun nasu min ba'idin, duk duniya ya fi kowa kyau daga nesa. Ta ce amma fa idan yana matsowa, ina matsowa, ina matsowa, sai ka ga ashe wannan nesan ba komai kake gani ba, sha'ani sai ka zo kusa da shi tukunna. Kaga a nan ya watsar da kowa a duniya. Malam, ka je ka gano wata mata, ki wani abokin mai ce wata baiwa Allah ya gani kikkiawa a nesa malam, ai yana zuwa ya tara ashe ma muguwar tsohuwa ce malam, da wasu tsagu a jikinta kala kala malam. Ce yanzu ni ne ido na, ya ce ko ido na ne ba shi da lafiya ne. To sai da Ummu Ma'bad sai ta ce a hasanun nasu min ba'idin, shi shugaba ya fi kowa kyau daga nesa. Ta ce wa ahsanuhum wa ahlahum min qarib, amma fa in ya zo kusa malam mutum sai ya fita daga hayyacinsa saboda kyau malam. Kyansa ba na wasa ba ne, kyan manzon Allah ba na wasa ba ne.
Wata irin halitta ce kawai Ubangiji ya zuba masa ita. Ka duba ƙwaye idon shugaba, ƙwaye idonsa, ka duba abin da aka faɗa. Hadisin nan da Sayyidina Imam da Imamu Malik ya kawo a Muwaɗɗa, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dinga gyara wa sahabbai sahu yana gidan liman. Wani ya ce, ko baka wai goma ba kana ganin? Ya ce, ah, fa wallahi la yakhfa alayya khushu'ukum. Ai har tsoron Allah zuciya kuma ina gani. Kaga ido da yake ganin ma'ana kenan. Duk kowa a duniya idansa baya ganin ma'ana sai annabi. Shine waliyai suka ce a ƙa'ida Allah yana yi wa waliyai kashafi su gano wani abu. Aka ce amma idrakin ma'ana ba sa gani, ko waliyai ba sa ganin wannan. Yanzu waye taɓa ganin yunwa? Za ta ganu? To sai manzan Allah shi yake na ganin ta. Yiyan manzan Allah yana ganin ta. Sai na Abu Huraira ya ce da yunwa ta kama ni za ta kashe ni. In na kwanta ba daɗi, in na zauna ba daɗi. Hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari. Ya ce malam na zo sai da manzan Allah ya zo aka yi sallah a masallaci, na fito hanyar masallaci na tsaya ina jiran wani ya zo ko zan samu abinci. Ya ce amma ina tsaye kawai sai ga sayyidina Abubakar. Abubakar yana zuwa na tambaye shi, ya Abubakar, da Allah me Allah yake nufi da wannan aya? Sai ya ce sai na jawo ayar da take bayanin ciyar da abinci don ya gano yunwar da nake ji ya bani abinci. Ya ce da idin gai mun bayani bai tsaya ba, ni kuma ba bayanin nake so ba, so nake kurun ya bani abinci. Kaga anan, to anan ne sai daga cikin ƙaumu suke cewa to anan sayyidina Abubakar duk mukaminsa na sanin Allah bai iya gane a wani hali sayyidina Abu Huraira yake ciki ba. Sayyidina Umar ya zo shi ma haka ya tafi, yace ina tsaye faja'a Abul Qasim, yace sai ga baban Al-Qasim ne yana zuwa. Mallam kaji kalmar da sayyidina Abubakar Abu Huraira ya faɗa, yana zuwa fa arafa ma fi nafsi wa ma fi wajhi. Yace manzo Allah yana zuwa sai ya san abin da yake cikin zuciyata. Wannan sahabi ne ya faɗa haka. Kanka ce an yi sabo, wai karatun yan maulidi ne, ba karatun yan maulidi ba ne, karatun sahabbai ne yake cewa fa arafa ma fi nafsi wa ma fi wajhi. Sai ya san me a cikin zuciyata me nake nufi, wa ma fi wajhi. Ya ɗauke shi suka je. Kaga man sai na Abu Huraira ya ce da ya ɗauke ni ma sai da ya min imtihani, yunwa ta ishe ni. Yace muna shiga gidansa sai ga wani daro a kwano kai da nono a ciki mai kyau. Yace yana ɗauko nonon nan sai ce to ga nono zaka sha? Ce ƙwarai ko ya Rasulullah. Sai ce to ka fara zuwa ka kira ahlus suffa tukunna, su 300 ne. Yace ba dan manzon Allah bane ba inda zani. Jarrabawa kenan. Su 300 fa. Yace ka kira su. Ya firgita mala. Yace ya kira su. To ya san shugaba ne mala. Su sahabbai suna faɗa cewa an ba manzon Allah bane to da kaza ba za a yi kaza ba. Kaga da Ka'abu dan Maliku ba su je yaƙi ba, kaga da manzon Allah ya dawo yace me yasa baka je yaƙi ba? Yace da ba kai bane wallahi ina da fasaha da dabarun da zan yi bayani sai an gane sai an mun uzuri. Yace amma kai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sallallahu alaihi wasallam. To shine sai da Ummu Ma'bad take faɗar waɗannan siffofi na manzon Allah, tana faɗar irin abubuwan da ta gani a tattare da shi. Ya na so a ce ma a zo da wannan siffofin da ita sayyida Ummu Ma'bad ta faɗa, insha Allah kaman baɗi sai a tuna mana, sai a zo da wannan siffofin a rubuce, Adadin yadda ta faɗa ɗin nan sai a rarraba wa kowa da kowa, sai kuma a karanta wannan siffofin. Siffofin manzo Allah, yadda ka san zaka karanci farillan alula, haka ike a addinin musulunci ka san siffofin manzon Allah. Idan zaka ga su ma'abota hadisi haka suke rubuta, in an yi abin da su kuma a yi ausafin nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya zamanto shi aya ce ta Allah, aya ce ta Allah wacce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tattare masa dukkanin baye-baye, ya ba shi komai. Shehu Ibrahim yana cewa habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya wa a'da wa nayyafa. Shi kullun haka annabi yake, kullun Allah bashi yake yi, kullun Allah bashi yake yi, abin da ma yake bashin ba iyaka. Idan yana son abu yanzu ba so mai tsanani ba, Allah yana bashi daidai, ba daɗi ba rage. Idan kuma buƙata ce matsananciya, to ƙwaƙwalwa ba ta gane me Allah yake bashi. Idan bukatarsa ta yi ƙarfi, kamar ran da ije ɗaifa, kamar ranar da izo filin Badar, ranar yanzu profesa ya ba mu labarin kissar Badar. Sai da na Ali ya ce da muka sauka a filin Badar, bayan duka manzan Allah ya sa an yi leƙen asiri an gano inda kafirai suke, manzan Allah ya gano cewa su 1000 ne, sahabban annabi kuma su 305 ne. To mutum 1000 ai sun ninka mutum 305. Sai da na Ali ya ce ranar Alhamis da daddare da muka sauka a filin, ya ce magariba na yi, manzan Allah ya koma jikin wata bishiya ya tsaya, sai na ji ya ce Allahu Akbar, sai ya fara sallah. Sai da na Ali ya ce da ya fara sallah bai daina sallah ba sai da alfijir ya keto. Malam Isa, duk duniya ba wanda ya taba shan wahala a duniya kamar manzo Allah. Wahalan ma ba wanda ya fi shi wahala a duniya. Inna izamal jaza'i ma izamal bala'i. Kowa gwargwadon girman darajarsa, gwargwadon bala'in da za a jarraba shi da shi. Haka manzo Allah ya dinga aiki, ya dinga aiki, ya dinga aiki don iyar da saƙon Allah. Buƙatarsa kurun bayan Allah su shirya, su tashi daga da'irar dabbanci su dawo da'ira ta mutuntaka kyakkyawa. Aikin fa da ya zo yi kenan a duniya, sallallahu alaihi wasallam, ya gyara ɗabi'o'i, a daina ƙarya, a daina zalunci, a daina jiji da kai, a daina giba, a daina ujubu, a duk komai a daina. Mutum ya zama al'insanul kamil. Wannan aikin da ya zo yi duniya kenan. Kuma shi aikin nasa sai i zamanto saboda shi abin mamaki ne, annabi kamar annabi Nuhu, mutanensa ba su da yawa, amma Allah ya ba shi notice na shekara 50,000, adadin shekarun da yana kiran mutane. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kimiyyar da take tare da shi, kimiyya, Ubangiji ya ce notice ɗin da zan baka shekara 23 za ka yi, amma ina buƙatar ka kirawo bangon gabas da na yamma da na kudu da na arewa, duk makhlukin da yake doron ƙasa kai na ɗorawa amanar yau ka ɗora shi akan tafarkin Allah. Mala, aikin ba ƙarami ba ne, aikin da ya ɗauka ba ɗan ƙanƙanin aiki ba ne. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam shine akbaru ayatin min ayatillah. Ya zo da wannan addini, cikakken addini wanda yake addini na karatu. Daga zamanin Annabi Adamu zuwa kan Annabi Isa ba a taɓa yin talifi ba. Jiya wani malami yake gaya mana, daga zamanin Annabi Adamu zuwa zamanin Annabi Isa ko shekara dubu nawa aka yi, Ba a taɓa samun mutumin da ita lifin takarda ɗaya ba, ya wallafa takarda guda ɗaya ko littafi guda ɗaya, a ce wannan littafin a zamanin Annabi Ibrahim aka yi shi, babu, sai dai wanda Allah ya saukar. Amma shi daga kan zamaninsa kullum sai an yi littafi malam. Al'umma ilimi kenan. Tunda Allah ya ce da shi ikira, ikaratu, malaika Jibrilu duk abin da ya faru ya faru ɗin nan, ya ce ikira, ya ce ma ana bi qari'in, ya ce ikira, ya ce to me zan karanta, ya kake so in ma karatun? Ikira bismi rabbikal ladzi khalaq. Da ismin Allah zaka yi karatun. Shi shugaba baya rubutu baya karatu, baya rubutu baya karatu, bai taba rubutu ba, bai taba karatu ba. Ai a nan na faɗi kissar mutumin nan ko wani mutum da ya tashi mai yawan sukan Muhammad al-Abrashi ne littafin, sunan littafin nan Azamatul Rasul. A ciki ne ya kawo kissar mutumin nan, ta ƙayatar da ni ƙwarai, yasa nake yawan maimaita ta. Da ya ce zai yi littafi akan tarihin manzon Allah, amma ba musulmi ba ne. Saboda haka ya zo zai rubuta tarihin annabi, saboda shi dama marubuci ne ƙwarai, ya san yadda ake rubutu. Sai ya fara, in za a rubuta tarihin mutum a fara nemo tukunna wane lokaci aka haife shi. Ka san yanzu duk wanda za ka ga an rubuta tarihin rayuwarsa sai a ce an haife shi shekara ta kaza. To kaga sai ya rubuta wannan. Wane ne mahaifinsa sai ya rubuta, wace ce mahaifiyarsa sai ya rubuta, wane a wane gari aka haife shi sai ya rubuta. To kawai in yana ta rubutawa sai ya ji wai har yayi aure ma, ya auri na Khadija. Sai ya ga akwai wani point guda ɗaya, shi wannan point ɗin gaba ɗaya babu shi. Ya bi littattafan musulunci kaf, ya ga bai a rubuta wannan ba. Ya ce su musulmai ba su da ganewa ne, ba su iya rubuta tarihi ba? Ya za ku rubuta tarihin mutum kamar Annabi Muhammadu amma ba ku faɗi makarantar da ya ba, ba malamansa, ba firamarin da ya yi, ba sakandaren da ya yi, ba jami'a, ba komai, ba wani karatu da kuke rubutawa ya yi. To shi ne je samu wani malami ya ce wai me yasa musulmai ba sa rubuta karatun annabi? Sai ya ce ai wannan da kake gani ma wada a sauda ala bai za a kaɗu, bai taɓa ɗora baki akan fari ba, bai taɓa zana alu ba. Yace a haka kuma duk ilimin wa'ancan littattafai da aka yi a kansa sun fi miliyan, malaman addininsa sun fi 100,000. Ta ina aka samu wannan karatun? Yace shi dai bai taɓa karatu ba, taɓa karatu ba, bai taɓa ba. Yace wallahi bai taɓa karatu ba, manzo Allah bai taɓa karatu ba, bai taɓa tambaya komai ba, ba a taɓa zuwa gun wani malami ya karatu ba. Shine abin mamakin sa malam. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara masa tsira da aminci. To saboda yanayin lokaci kuma ga goma ta kawo kai, ina ganin a ƙarshe zan mana nasiha, Amfanin zama a irin wannan, in an faɗi tarihin annabi ana buƙatar ka tasirantu da abin da ka ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda izo ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Yau a al'ummanmu, yau babban mushkilanmu a duniya, tasgaro da muka samu akan ɗabi'a. Ɗabi'a, ina zaton kaman abin da profesa yake so ya magana kenan shi ma ƙarshen maganganunsa. Ɗabi'a ce yau, kuma shi shugabanmu ya ce wato utitu jawami alkalim, an bani matattaran kalmomi.
Ma'ana akan kalma ɗaya zai maganin matsalar duniya gaba ɗaya. Yanzu da Allah yadda halinmu aka wayi gari a cikinsa a yau, akwai hadisin annabi guda ɗaya ni a fahimta ta, in kowa ya ɗauki hadisin nan, 'yan kasuwa, sarakuna, 'yan siyasa da duk fagagen al'umma, kowa da kowa ya ɗau hadisin, idan rabawa za a yi raba shi gida uku, ya ɗau ɗaya da rabi ma ya aiki da shi. To billahi lazi duk matsalar da take Najeriya ta tafi. Manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Da wannan hadisin ba za a gyara matsalar duniya ba? Eh? Da wannan hadisin ba za a gyara matsalar duniya ba? Shi kuma shugaba abin da yake so ya zama rayuwarka ta amfani al'umma, domin aikin da ya zo yi duniya kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance duk wata ɗabi'a mai kyau tana hannunsa, ya zo ne don ya cika ta. Kafin bayyanarsa ɗabi'u ba su cika ba. To saboda haka mu da muke al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu yi koyi da halayensa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha. Ka duba Allah ya ce zan dora ma zance mai nauyi, amma fa a haka malam yake da ƙarfin da zai yi magana da Walid dan Mugira, yayi magana da Sayyidina Abubakar. Dan ƙaramin yaro yazo ya ce ya Rasulullah, manzo Allah ya zo ya sunkuyo ya ce da shi labbaika. Mahaukaciya ta zo ta ce da manzo Allah na fai laifi a gida, ka zo ka raka ni, in na koma mugun duka za su yi. Ya kama hannunta ya tafi da ita, ya ce da ya nuna abin da ya kamata a yi mata. Ɗabi'a ba a taɓa, shi ne kaɗai aka faɗa a tarihinsa bai taɓa kama wani da laifin wani ba. Idan ka zo gurinsa har ka tafi ba za ka samu labarin wani ya ɓata masa rai ba. Ƙarewa ma ɗauka za ka yi kai ne gaban gaba a gurinsa. Marubuta tarihi sun ce duk wanda ka tambaya a sahabban annabi zai ce da kai, in ka tambaye shi waye ya fi daraja a gun annabi sai ya ce billahi lazi ni ne. In ka tambayi Zaidu bin Harisata waye fi kowa daraja a gun annabi, wallahi sai ya gaya ma ya ce dukkaninsu ba kamata. Kana da hujja? Sai baka hujja, ya ce ni ne aka yi kaza da ni. Usamatu ɗan Zaidu sai ya ce duk duniya ba kamata a gurin annabi. Me yasa? Ya ce ranar hajjin bankwana mu biyu muka hau taguwa, yana gaban na baya. Akwai mukamin da ya kai wannan? To haka shugaba yake. Ayoyi ne na Allah, ayoyi su falalu ga Usamatu ga Sayyidina Bilalu. Kaga da aka zo za a shiga Ka'aba, manzo Allah su yace ku zo ku shiga, yace a kulle ƙofa. Da su aka shiga, aka ya fito, ina fitowa sai na Abdullahi dan Umar suka aka kirawo Usama, da Allah da kuka shiga Ka'aba ya me manzon Allah yayi? Bilal ya ce ni dai da muka shiga kawai tsakanin al'amudin nan naga ya tsaya ya raka'a biyu a cikin Ka'abar. Sai aka ce da Usama, to Usama kai kuma da Allah me ka ga manzon Allah yayi? Yace billahi allazi har muka fito ni ban ga yayi sallah ba. Yadda muka shiga haka muka fito, ba sallar da i wallahi. Me yasa? Saboda ajaibu da Allah ya ajiye. To duk kuma Allah yana so fa a dinga ganin wannan abun dan a girmama shi yadda ya ce a girmama shi, a so shi yadda ya ce a so shi. Wannan proposal din na sansa da zayyana mana, wallahi malam kai ƙoƙari, duk mu yi ƙoƙari ta hanyar yawan yi masa salati da yawan sansa da yawan girmama shi, har point din da Allah yake so kowa ya samu duk mu samu.
Allah ya kara masa tsira da aminci. Yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Shugabanmu Provost, Allah ya taimake shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Yadda izo wannan guri lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Dukkan waɗanda suka zo wannan guri lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Sai da babanmu, yar maulanmu Shehu Ibrahim, sai da Ummu Hani Ahal Karam. To muna roƙo Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma muna gode Allah da ya kawo mana su cikinmu, waɗanda suka ‘'ya'yan girma suka taso suka shigo cikinmu suke rayuwa. To wannan babban alkhairi ne. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya raye gidanta, Allah ya biya bukatunta, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Malam Awwal Kabara da gidansa ake wannan alkhairi, Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya raye gidansa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya taimaki makarantar mu legal, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya ƙara mata bunƙasa, Allah kuma ya sa duk wanda ya shiga wannan makaranta sai ya samu albarka. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.